To masu sauraro, ku gyara kunnuwanku saboda sauraron halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. Labarai da ɗumi-ɗuminsa, inda ake ikirarin cewa an kashe Ali Larijani.
Me zai iya faruwa idan ya zamo haramtacciyar ƙasar Isra'ila da Amurka sun samu nasarar shahadantar da sakataren majalisar tsaro na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Dr. Ali Larijani? Na'am, babu kokonto a cikin cewa shahasiyar Dr. Ali Larijani a wannan lokaci tana da matuƙar muhimmanci gaya a yanayin da Iran take cikin, musamman bayan shahadantar da Sayyid Qa'id, wato bayan tafiyar Sayyid Ali Khamenei da kuma wasu jagorori. Lalle tabbas, saboda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka rage, waɗanda suka kawwana tsare-tsare na farko na yadda yaƙin nan zai kasance a mustawa ta stratejiya da kuma mustawa ta tsaro da ta siyasa. So amma nizamin Iran, a duk duniya babu wani nizami mai makamancin tsari irin nashi. Ya yi kama da Matrix ne, wato system ke tafiyar da hukuma, ba personalities ba. Na'am, shahasiya tana iya taka gagarumar rawa, mutum na iya taka gagarumar rawa na zaman shi gwarzo kuma wanda yake mai hazaƙa, mai ƙoƙari, wanda aka ga tasirin shi sai zama son shi ya shiga zukata. To wannan dole idan aka ce babu shi ya zamo an girgiza na wani ɗan lokaci. Amma babu wani abu, babu wani mutum a Jamhuriyar Musulunci ta Iran da zai tafi ya zamo tafiyar shi ta yi wani tasiri mai yawa a cikin makoma wannan yaƙi da ake yi, babu shi. Da ko akwai wannan mutum, to da Sayyid Ali Khamenei ne. Da ko akwai wannan mutum, to da Rear Admiral Ali Shamkhani ne. Da ko akwai wannan mutum, to da ko Pakpour ne, babban kwamandan IRGC, wanda kusan duk zamu iya cewa tsare-tsaren nan na bayan yaƙin kwana 12 nashi ne na soja. Kawai ana kaddamawa ne ƙoƙarin ƙarfafa rundunar Iran da sauya mata fasali, kusan duka nashi ne. Amma duk da haka, tafiyar Dr. Ali Larijani za ta iya zama babbar sadma wadda za a ji raɗaɗinta na kwana ɗaya, biyu, highest kwana 3. Amma raɗaɗin shi ma ba sai dai ya zama a mustawa ta psychologiya, wato damuwa ta zuciya, amma ba a mustawa ta makomar yaƙi ba. Na'am, tafiyar shi za ta iya tada tambayoyi dangane da shin Jamhuriyar Musulunci ta Iran kuwa tana iya ba da kariya ga jagororinta ko ba ta iya ba da kariya ga jagororinta, tun daga ana ta musu ɗauki ɗaya-ɗaya. To ita ma wannan amsar, idan aka dibi dawa Iran ke faɗa kuma da mai Iran ke faɗa, za a iya cewa Iraniyawa sun yi jarunta ta kasancewar har yanzu akwai baƙaya na jagororinsu a cikin wannan rikicin, duk da ƙarfin intelligence da ƙarfin technology wanda makiya suke amfani da shi, wanda a duk duniya babu irin wannan ƙarfin a hannun kowa sai a hannunsu. Na san mutane ba su manta bidiyoyin da muka yi kwanakin baya game da lalaben inda power take a ƙarni na 21, inda muka nuna power tana hannun cyber security ne da kuma abin da ya shafi information technology, information army. To a information army, haramtacciyar ƙasar Isra'ila ba ta da wari a duk duniya. Idan kila akwai mai bi mata ta biyu, sai dai ya zamo China da Amurka, daga nan Russia tana bi, amma ita na gabansu. So shahadantar da Ali Larijani ba zai sauya komai ba, duk da burin shi ne ma shahada, amma mu ba za mu so ya tafi ba saboda ayyukan da yake yi muna jin daɗin su. To in ma ya tafi, to akwai Larjanoni Ko ma fiye da shi, domin akwai waɗanda sun fi Dr. Ali Larijani zafi da kaifi da ma ƙarfin ƙwaƙwalwa a cikin Majalisar Tsaron Iran. Ba a sanin su sai idan sun bayyana, sun fito daga cikin duhu, sun fito a waje inda mutane za su iya ganin ayyukansu, sannan za su san cewa akwai su. Don haka wannan ɗabi'a ta tsoro da Isra'ila ke yi, domin matsoraci ne zai zama kullum idan ana faɗa sai dai ya laɓe, ya biyo ta bayan maƙiyi, ya ƙoƙarin ganin bayan shi. Dama mun faɗa tun baya ba za su yi ta targeted assassination, za su yi ta yi, za su yi ta yi, kamar yadda babu abun da Isra'ila ta iya idan ba shi ba. To amma insha Allahu ƙarshen su ya zo. Dubi yadda Iran ta fito muwajaha gaba da gaba ta yi musu, ta share command center ɗinsu wanda har yanzu sun kasa faɗi. Babu shugaban Mossad, babu janarori da yawa, hatta shi karan kanshi karen babba Netanyahu har yanzu babu tabbataccen magana ƙwara ɗaya dangane da shi. Da yawan masu analysis na duniya suna tafiya akan cewa ko dai ya mutu ko kuma yana cikin coma. An yi meeting na security har guda bakwai, babu shi. Ko ma menene, saboda ai Isra'ila ba ta saba ɓoye mutuwar jagoranta ba. A nan Ariel Sharon ya yi kusan shekara 7 ko 5 ne a mace, amma suna ɓoyo. Daga baya sai da suka ga lokacin da ya kamata su bayyanar ya yi, sannan suka bayyanar da cewa ya mutu. To yadda su ma aka shahadantar da aka sheƙe, aka kashe jagororinsu, amma suka ci gaba da faɗa. Su da suke azzalumai miyagu kuma matsorata, ina ga mazlumai waɗanda suke jarumai kuma muminai irin al'ummar Iran. Muna fata Allah ya sa wannan labarin ya zama ba gaskiya ba ne. Allah ya tsare muna babban gwarzo, philosopher king Ali Larijani, ya ci gaba da gallaza ma makiya, ya ci gaba da ba su azaba daidai da ya kamata. Idan kuma ta Allah ta yi, muna yi mashi murna da samun shahada, kuma muna fata Allah ya ci gaba da kare Jamhuriyar Musulunci Iran, ya tada wani wanda ya fi shi azaba da bala'i, wanda zai zama ashaddu alal kuffari min hariqin nar, wanda zai fi tsanani akan kafirai daga ƙunar wuta, ya ci gaba da ba su kashi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.